Barakatuhu ya ikhwanul muslimina. To, da fatan dai mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Yau ma dai za a ci gaba da ba da fa'idodi da muka saba ƙoƙari yau da kullum da yardar Allah. Sabi mutane da yawa suna fama da matsalar saurin inzali. Kamar jiya ne ko shekaran jiya mun so mu ɗan yi magana kanta. Sabida abubuwan da suke haifar da saurin inzali suna nan da dama. Za ka ji wasu suna cewa basir ne, wasu ce sanyi ne, wasu ce kaza, su ce kaza. To, hanyoyin dai suna da yawa, kuma insha Allah mun samu lokaci za mu ba da taƙaitaccen hanyoyin da suke haifar da su domin 'yan uwa musulmai su guje kuma domin su ƙaru su amfana. Da yardar Allah za mu yi ƙoƙarin ba da wannan haka. Kuma sannan ga mutum da ke saurin inzali, insha Allahu za mu ba shi taimakon da zai yi ya amfana a kan wannan matsala tasa. Saboda yawan binciken da muka yi a cikin mutane 100, 90 kusan za mu ce dai 80 a cikin al'umma kusan suna da wannan fama da wannan matsalar ta saurin releasing da Turanci, ko kuma ce saurin inzali da Hausa, da Turanci, da Larabci, ko kuma ce saurin kawowa da Hausance. Duk dai mutane suna fahimtar abin da muke faɗa. Kuma sannan mutane muna ba su shawara su guje wa amfani da kayan sanyi. Saboda mafi yawanci cutukan da ake fama da su, sanyi ya ba da gudunmawa sosai. Sannan wa ce basir, a ce me, a ce me, duk tana bayarwa. Sannan kuma ka samu an ce bayan ka na riƙewa, wajen ganin ƙabar ciki, ce ƙabar me, ƙabar me, to ga su nan da yawa. To insha Allah yau za mu taƙaita bayaninmu ne sabida dare yayi. Alhamdulillah, dare yayi. Za mu ba da fa'ida kawai mu je mu samu mu kwanta da yardar Allah. Duk mutum da yake fama da saurin release, ba zai nemi wasu abubuwa mai yawa ba ne, ba zai wuce abu ɗaya ba ko wuce abu biyu ba. Insha Allah ya same su, to za mu iya cewa ya samu magani kuma ya warke da yardar Allah. Na farko dai abin da zai nema, ba komai zai nema ba. Kowa dai in dai kai Bahaushe ne, ka san gabaruwa. In ka ji Bahaushe ka san shi komai nasa akwai saurin sa masa suna, za mu ce akwai gabaruwar Makka. Akwai kuma tamu ta gida ta gargajiya da aka sani. Da aka samu, to ita ce wannan mai sirrin a jikinta ta gargajiya, za mu ba da fa'idarta. Sabida da zarar dai kana da wannan matsalar saurin release, to insha Allah ka samu gabaruwar gida, to za mu iya cewa matsalar ka ta zo ƙarshe. Daga wannan matsalar in Allah ya yarda ba za ka samu, za mu ce za ta ƙare ba dai, amma insha Allah dai ka samu sauƙi fiye da yadda kake tunani. Shi ne za ka samu gabaruwar gida, ka tabbatar ta bushe, busasshiya rafai, sai ka samu ka daka ta, ta yi gari, sai ka samu ruwan ɗumi, sai ka samu kana zubawa misalin cokali guda, to ka ɗauki tsawon wata. To in Allah ya yarda, akan saurin kawowa dai, sai dai ka biya wani labari in Allah ya yarda. Wannan shi ne fa'ida da muka bari ta sadaka, sadakatul jariya. Kuma duk mutumin da ya kalli wannan bidiyon, da zarar zai amfani da shi, muna so ya yi wa manzon rahama addinin salati gare shi.
Shi ne da abin sadakan mu. Ba mu buƙatar kuɗinka. Wannan sadaka muka ba da wannan sirrin. Masu aka yi shugaba jagaba Maulana Habibuna Shafi'una Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka yi mishi salati. Allah ka gaida mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu, ina so in yi bidiyon ya burge ka danna like. Sannan kuma na uku, muna tare da mutane duk wanda ya zo farko shigowa channel ɗin namu ne. Muna so ya daure mana subscribers. Ya subscribe, sannan ya danna verification. Da zarar mun sau bidiyo zai iya samun sa. Sannan kuma na uku, bayan nan ya share ɗinsa sauran group da 'yan uwa musulmi da su amfana. Allah inda wani maka bakin mugunta ba, kar ka 'yan uwa kyashin isar da saƙo su masu amfana da wannan fa'ida ta ilimin wannan sauran kawar. Sabi sun samu da mutum sha da safe kuma ya sha da yamma. Ya ke tsawon sati wata ɗaya ko fiye da haka, insha Allah zai biya wani ma labari. Da mu cewa alhamdulillah, an damu dakata. Yadda Allah inna malaikatahu yusalluna ala nabi, ya allazina amanu sallimu taslima. Taslima.